Abin a saba. So haka dan an samu suna ya zama daidai, a ce kana ci a ce Allah yana ci, kana gani a ce Allah yana gani, kana da ilimi a ce Allah yana da ilimi. To kowa ya san jin ka da ganin ka da ilimin ka ba zai taɓa zama daidai da Allah ba. Duk da gashi sun yi tarayya a suna, a suna Allah huwa sami'ul basir, mai ji ne mai gani. Dan adam ma faja'alnahu sami'an basira, Allah ya sanya dan adam mai ji mai gani. Amma duk masu hankali sun yi ittifaki cewa jinin Allah da ganinsa ba daidai yake da jin wani mahaluki da ganinsa. Allah ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ya korewa kansa wani abu da zai yi kama da shi, kuma ya tabbatarwa da kansa ji da gani. Don ya nuna maka cewa tarayya a suna ba shi yake nuna an yi tarayya a haƙiƙa ba. Al-haqa'iq ba isu ne al-asma. Al-asma qad takunu hunaka ishtirakun fil asma, walakin al-haqa'iq takhtalifu wa tatabayan. Tsakanin sifofin Allah da sifofin mahaluki fiye da abin da ke tazarar da take sama da ƙasa fiye da wannan. Saboda babu haɗi, babu mahaɗa. Saboda Allah ana tabbatar masa da duk wata sifa, amma ka kawo a tunaninka cewa to ai kai ma kana da irin wannan sifar, bari ka kore wa Allah ita. Allah ya tabbatar wa da kansa ido, ya tabbatar wa da kansa hannu, ya tabbatar wa da kansa diddige, ya tabbatar wa da kansa fuska. Haka ka tabbatar masa da waɗannan sifofi ba tare da ka kwatanta ta da wata sifa daga cikin sifofin mahaluki ba. Idan shan bamban a sifofinsu, to ina kuma ga tsakanin alkhaliq wal makhluq. Idan aka ce hannun sauro ba daidai ke da hannun raƙumi ba. Kai mai hankali an ce maka hannun sauro aka ce hannun raƙumi, ba za ka ce an daidaita su. Ka san kowane da irin nashi. Aka ce ƙafarka, aka ce kuma ƙafar akuya. Kuna da bambanci ba, ƙafarka da ta akuya daban. To haka nan. Duk da gasu sunaye iri ɗaya ne, ce kanka da kan kaza, ce kan kaza da kan kaza. Har ma wasu abubuwan da ba sa ji, ba sa gani, ba sa motsi da kansu, ana ba su sifofi irin ce kan mota misali. Kan mota irin ke da kanka ba. To da sauransu irin wannan. To saboda haka mu a gurin mu ahlus sunna ana tabbatarwa da Allah sifofinsa ba tare da an yi tawili ba. Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin Allah da tsarkake Allah, amma shi yake ambatan waɗannan sunaye da kansa, bai kuma taɓa jin inda ya tawilin su ba. Ce inna ma min qalbin illa baina isba'aini min asabi'ir rahman, in sha'a aqamahu wa in sha'a azaghahu. In ya ga dama ya miƙar da wannan zuciyar zama kan hanya totar, in ya ga dama kuma ya karkatar da ita. Saboda kowane abu yana tafiya ne ƙarƙashin mashi'arsa, da shiriya da ɓata duk suna faruwa ne ƙarƙashin mashi'ar Allah. Babu wani abin da ake wa Allah dole ko ya so a ce sai ya faru, babu shi. Duk wani abu da ka gani a bayan ƙasa, a sama da ƙasa yana faruwa, to ƙarƙashin mashi'ar Allah yake faruwa. Ita mashi'a la tastalzimul mahabba. Za a ce mashi'ar Allah ba ana nufin su Allah yana son abin ba. Mashi'a daban, mahabba daban. Da Hausa mukan fassara mashi'a da so, ce insha Allah, Allah ya so. To wani sai kawo soyayya, sai ce to za a ce abu bata ne kuma a ce Allah ya so. Allah ba zai so bata ba. Wala yarda li ibadil kufr. Allah bai yarje wa bayansa su kafirci. Saka Allah baya son kafirci. La yuhibbu adh-dhalimin, la yuhibbu man kana khawanan asima. Duk wani aikin barna Allah baya son shi. To ashe kaga mashi'a daban, mahabba daban. Ita mashi'a a ammu min al-mahabba. Akwai abin da zai faru ƙarƙashin mashi'ar Allah, Allah yana son sa. Akwai abin da zai faru ƙarƙashin mashi'ar Allah, Allah baya son abin, amma da ganin daman sa abin ya faru. Babu abin da yake fita da ƙarƙashin mulkin Allah. Da biyayya da saɓon Allah duk suna faruwa ne ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga damar faruwarsa zai faru, abinda ya ga dama ba zai faru ba zai faru. To shi yasa ana aka ce in sha'a, ba ce in ahabba ba. Saboda ta mashi'a tana da faɗi, a ƙarƙashinta akwai abin da Allah yake so, akwai abin da Allah yake ƙi. Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Saboda duk wani abin da ya danganci saba wa Allah, Allah baya son shi, Allah baya son shi.
Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu.